Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 93, ƙarshen ƙissar Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Duka waɗannan ƙissoshi abin da suke ɗauke da shi izina da wa'azantarwa da kuma darussa. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin ƙissoshi da muke ƙissanta muku a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce akwai ababen ɗaukar izina ga masu hankali. A kullum mai hankali shine wanda ya ɗauki darasi daga abun da ya gabace shi. Wanda ya yi jinkiri har sai abun ya cin mishi, to yana da wahala a ce ya yi nasara a haka. Mun karanta ƙissoshin al'ummomi da yawa waɗanda lokacin da azaba ta cin musu sai suka nemi su miƙa wuya. Yanzu a cikin karatun sallah har ma ya karanta ƙissar waɗansu daga cikin irin waɗannan al'ummomi. Lokacin da suka hango azaba, falamma ra'au ba'sana
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Allah ya ce la tarkudu warji.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Qalu ya waylana inna kunna zalimin.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da muka yi attacking ɗinsu, idza hum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. Wannan za a yi attacking ɗinsu an fi shekara 30 ana gaya musu. Allah zai faɗi magana da wasa ne? Idza hum minha yarkudun. Allah ce sai ga su sun fita da gudu. Allah ce la tarkudu Warji. Allah ce ba gudu, ku dawo. Ila ma utriftum fihi wa masakinikum, ku dawo zuwa ga jin daɗin ku da gidajen ku, la'allakum tus'alun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu na damun mu, inna kunna zalimin, mun zam daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fa ma zalat tilka da'awahum, ba su gushe ba suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu. Allah ya ce hatta ja'alnakum hasidan khamidin, har muka girbe su muka mai da su lalatattu halaka. To kaga lokacin miƙa wuyan sun miƙa wuya a makare. Wallahi duk abin da ake faɗan nan, duk abin da ake faɗan nan, wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Yadda muke karatun nan wata rana wallahi daren ka na farko aka bari ki. Saboda haka duk abin da kaga kake yin nan, wallahi ko ka bari ko kar ka bari, da ka bari na dole. Idan wiwi ne baka bari ba, da ka bari. In harkar mata ne baka bari ba, da ka bari. In satan dukiyar al'umma ne baka bari ba, da ka bari. So ko dai ka bari a daɗin rai ko ka bari a ɓacin rai, amma da ka bari, wallahi da ka bari. To wannan shine dukkan wa'azuzzukan nan. Yanzu abubuwan da muka karanta cikin kissar Annabi Shu'aibu ai cutan bayin Allah ne. A tauye mudu, a tauye sikeli, duk wanda za a yi hulɗa da shi a cuce shi, a zalunce shi. Yanzu ya wuce ko bai wuce? Ya wuce. A kan gawarwakinsu ya tsaya. Ya ce na muku wa'azi. Ya ƙauni laƙad ablagtukum risalati rabbi. Ya ce duk saƙonnin da Allah ya ban na isar muku, wa nasahatu lakum, na muku nasiha. Ya ce na muku nasiha. Duk waɗannan abubuwa za su zo su wuce. Kullum nakan gaya muku ga nan waɗanda za ka ga sun zo da yaran su ƙanana, an zo an yi karatu sun ɗauke su sun tafi. Waɗannan yara da kake ganin su wata rana sai dai ya zo wucewa bakin masallacin ya ce da nan muke zuwa karatu da babana. Ya wuce, kowa ya wuce. To haka ne. So wanda ya ɗauki wa'azi ya gyara, ya gyara wa kansa. Shi yasa da aka ci cikin Alƙur'ani cike yake da Allah, in ka yi mai kyau wa kanka, in ka ɓata wa kanka, in ka jinkirta ma kanka.
Wannan sunnar Allah ce wadda ba ta canzawa. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 94. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allahu akbar. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin. Allah ya ce ba mu aika ba cikin wata alƙarya, wata al'umma, mu tayar da manzo ko annabi a cikinta, annabin ya je musu da saƙon Allah, su ƙaryata, su bijire, su kafirce. Illa akazna fi qaryatin min nabiyyin, na wani annabi, illa akazna ahlaha bil ba'sa'i. Allah ce face mun kama mutanen alƙaryar da talauci da mummunan kuncin rayuwa, wa dharra'i, da cututtuka, da shiga halin kakanikayi, la'allakum yadarra'un. Allah ce kuma za mu yi musu haka ne don su kaskanta da kai. Allah ce ba mu taɓa tura wani annabi, wani manzo cikin wata alƙarya, cikin wata al'umma ba, face in dai sun ƙaryata, Allah ya ce wahala za ta biyo baya, ƙuncin rayuwa zai biyo baya, masifa zai addabe su. Allah, me yasa kake haka? Yace la'allakum yadarra'un, ai la'allakum yatubu. Allah ya ce ko da su tuba su gyara. Summa baddalna makana sayyi'atal hasana. Allah ya ce idan sun doge, Allah ya ce to sai mu canza mummunan abun da kyakkyawa. Talalake, talalake. Duk lokacin da mutum ya kangare, to mataki na ƙarshe da Allah ke ma bawa hukuma shine sai ya mai istidraji. Ba a ma bawa sai ya zama Allah ya fita harkarsa. Ba hukubar da Allah zai maka a rayuwa kamar ya fita harkarka. Ba wata hukuba da Allah zai maka a wannan rayuwa kamar yau Allah ce ya fita harkarka. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin. Allah ya ce ba mu aika wani annabi a cikin wata alƙarya ba kuma suka ƙaryata shi suka kafirce, illa akadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce face mun kama mutanen alƙaryan da ƙuncin rayuwa, halin kakanikayi, cututtuka, masifu. Allah ya ce la'allakum yadarra'un, don su kaskantar da kai. Idan suka ki, thumma baddalna makana sayyi'atil hasana. Allah ya ce to wannan mummunan abun sai mu canza musu da jin daɗi. Hatta afau, Allah ya ce sai sun bunƙasa, sun yi yawa, tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi a cikin kafirci da saɓon Allah. Allah ya ce wa ƙalu, har su ce kad masa aba'ana darra'u was sarra. Za su ce a ai iyayenmu ma kuncin rayuwa da walwala ya shafe su. Wannan canjin da muka gani ba wai wani al'amari ne daga Allah ba, ba wani jan kunne Allah ya mana ba, haka rayuwa take. Hatta afau, Allah ya ce har su yi yawa, dukiyarsu ta yi yawa, su yi ƙarfi a fa cikin wannan talala. Wa ƙalu, sai su ce kad masa aba'ana darra wa sarra. Ai iyayenmu da kakanninmu ma yanayin rayuwa ce irin na yau da kullum, sun shiga cikin kunci kuma sun zo sun ji daɗi. Fa akaznahum bagatatan. Allah ce to sai mu damke su kwatsam, wa hum la yashkurun. Allah ce ba su ankara ba. Ba shi ba ne dankan waɗannan da yanzu aka yi rana ɗaya suka nemi su miƙa wuya. To haka Allah yake. Wannan sunnar Allah ce. Idan bawa ya kangare, ya saba, ya kafirce, ya kauce, to Allah sai ya jefa mishi warning.
Don ya gyara. Idan ya ƙi ya gyara, to sai a mai istidraji. Idan ya gyara, sai a gyara mishi halinsa, a gyara mishi yanayinsa, sai a dawo da shi kan abin da yake daidai. Hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Idan sun canza, sun gyara, to yanzu sai alkhairi ya biyo baya sanadiyar gyaran. Idan sun ƙi su gyara, to istidraji sai ya zo, jin daɗin da zai zo ɗin, to shi na talala ne. Allah kan ba wa bawa rabonsa na lahira ne duka a duniya, ya ce mishi cinye. Ai akwai makamanciyanta a Suratul An'am. Walaqad arsalna ila umamin.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
لعلهم يتضرعون. Falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma dhukiru
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
أبواب كل شيء. أبواب كل شيء. Shikenan. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aika manzanni cikin al'ummomin da suka gabace ka, da suka kafirce, suka juya baya. Falamma walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ce da suka kafirce sai muka kama su, kaje ce bil ba'sa'i wad darra. Allah ce sai muka kama su da kuncin rayuwa, matsatsi, cututtuka, wahalhalu. Kamar wani ne ya ce Allah, to don me yasa ka yake ce la'allahum yatadarra'un, don su kaskantar da kai su gyara. Kun ji abin da Allah yake? Sai Allah ya ce falamma falaula iz ja'ahum ba'suna. Kamar wani ne ya ce Allah, to ai gashi duk sun daidaice. Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna, me yasa lokacin da suka ga azabar mu, kuncin rayuwa, tsanani ya addabe su, tadarra'u, ba su kaskantar da kai sun tuba ba? Allah ce me yasa? Dama ai ana aiko wannan musifan ne don a gyara. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ce me yasa lokacin da azabar mu ta zo musu ba su kaskantar da kai ba? Walakin qasat qulubu. Haka ne, tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan sai ya kayatar musu da munanan ayyukansu, ya nuna musu abin da ya kamata su tafi a kai ke. To da suka doge, Allah sai ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka mance, suka yi watsi, suka yi kunnen uwar shegu da abin da aka musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar jin daɗi ta ko ta ina. Kun ji talala? Fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar alkhairi ta ko ta ina. Abwaaba kulli shay'in, ta ko ta ina, komai an buɗe shi. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka ji daɗi, suka yi fariya, suka ji sun kai sun kawo, akhaznahum bagatatan fa idza hum mublisun. Allah ce kwatsam kawai sai muka dira musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi innama huwa istidraj. Annabi ya ce in kaga Allah yana ba wa bawa abin da bawa ke buƙata na walwalar rayuwarsa, komai na tafiya yadda ya kamata, ala ma'asihi, bawan kuma yana kan saɓon Allah, Annabi ya ce innama huwa istidraj. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. In dai mutum na kan saɓon Allah kuma kaga komai na gudana yadda ya kamata, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya ci. Jama'a mun fahimta? To amma in ba a kai matakin talala ba, to Allah zai jefa wannan ƙalubalen. To idan kun ankara sai ku gyara. Kamar mutum ne yana tafiya a mota, kana ji ka sauka a shoulder, to komai zai iya faru. Za ka iya zuwa ka samu wani yayi bakin ka dake shi, za ka iya samun waɗansu suna tafiya ka kwashe su, motar za ta iya kwacewa ta yi jeji. To duk lokacin da ka ji ka sauka a shoulder, ka dawo. To duk lokacin da ka ganka a sabon Allah, wallahi kai sauri ka gyara. Wallahi Allah bai taɓa barin wani ya tsallake layin da ya ja bai ɗauke shi ba. Wallahi bai taɓa ba. In dai ya ja layi, wallahi duk wanda ya tsallake layi, wallahi sai an ɗauke shi. Shine ya ce ba zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Nasi. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, fasadi ya bayyana a bayan ƙasa. Allah ce fasadi ya bayyana hatta a cikin ruwa, kashe-kashe, zubar da jini, munanan ayyuka. Allah ce ga su akan tudu, Allah ce ga su har a cikin ruwa. Bima kasabat aidin nas. Allah ce to duk wannan bala'i ya faru ne saboda munanan ayyuka da hannayen mutane ke aikatawa. Allah me yasa ka bari? Yace li yudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ce na bari ne saboda su ɗanɗani sashin abin da suke aikatawa. Li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu sashi na munanan ayyukansu, la'allahum yarji'un, bi ma'ana la'allahum yatubun. Allah ce ko da su tuba. To idan ya ɗanɗano wannan abun sai aka ƙi a gyara, aka ci gaba da zama, to sai ta lalata biyu baya. Wannan haka tsarin sa yake, haka tsarin sa yake. Duk waɗannan al'ummomin da muka karanta abin da ya faru. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah bai taɓa faɗa ma wani kwatsam ba ji ba gani. Dole sai an sa alama. Wannan fa jama'a haka abun yake, haka abun yake. A kanka Allah ba zai canza ba. A can suratul Nahl ya ce wa daraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Na'am. Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya ce ga wani misali da Allah ya buga na wata alƙarya. Ita wannan alƙaryan kanat aminatan mutma'inna, alƙarya ce amintacciya natsatsiya. Duk wanda ke cikin alƙaryan yana cikin aminci, duk wanda ke cikin alƙaryan yana da natsuwa. Abu biyu dama suke kawo haka. Aminci ana samun sa ne ta hanyar zaman lafiya. Natsuwa ana samun sa ne ta hanyar wadata. Zaka iya samun ga alƙarya ga gari suna cikin aminci, kowa zai iya fito da taburmansa ya kwanta a ƙofar gida har gari ya waye, amma za ka samu talauci kuma ta addabe shi. Kaga akwai aminci babu natsuwa. To wannan alƙaryan Allah ya ce aminatan mutma'innatan, amintacciya ce natsatsiya ce. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makani. Allah ya ce arzikin wannan alƙaryan yana zuwa a yalwace. Kaji aka ce ragadan, ta ko ta ina, min kulli makani, ta ko ta ina. Alƙaryan duk abin da ta daga hanyar ƙaruwan tattalin arziki ne. Min kulli makanin, Allah ce ta ko ta ina. Allah sai ce fa kafarat bi an'amillah, to sai ta kafirce wa ni'imomin Allah.
Yana daga cikin kuma mafi munin kafirce ma Allah, butulci ma Allah, ka yi butulcin da ni'ima. Ya baka mota, ka koma ɗaukar mata a mota. Da ni'imar da ya maka, wadda ganan miliyoyi ba su samu wannan ni'imar ba, kai kuma wannan ni'imar ta zama ita ce sila na ka saba mishi. Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafirce ma ni'imomin da Allah ya musu. Ku ji sai Allah ya ce fa adhaqa Allahu libasal ju'i. Allah sai ya ɗanɗana ma alƙaryar, ba mutanen alƙaryar ba kenan, libasal ju'i. Allah ya ce aka musu riga da wando na yunwa. Wal kaufi, da tsoro, yaƙe-yaƙe ya ɓarke. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa kai farin ciki ma kanu yasna'un, saboda abin da suke aikata. Kaga aminatan mutma'inna, yanzu gashi Allah ya ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, ga yunwa ga tashin hankali. Allah me yasa waɗannan abubuwa suka faru? Yace wannan kafirce ma ni'imomin Allah. Wannan haka yake kuma bai taɓa canza ba. Haka yake bai taɓa canzawa ba. Akwai mutanen Saba'i. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allahu akbar. Allah gwani.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Alqur'ani. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce ya kasance ga saba'awa, mutanen Saba'i, fi maskanihim, wajen zamansu, garinsu, gidajensu, aya. Allah ya ce aya ce, abun ɗaukan izina ne, wani irin gari ne da aka yi wani irin rayuwa a ciki. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce waɗansu manyan gonaki ne, lambuna ne guda biyu, hagu da daman gari. Waɗannan lambuna ba abin da Allah bai sa musu na rayuwar ɗan adam. An yaminin wa shimal, duk abin da ɗan adam ke rayuwa yake so ya rayu da shi, Allah ya samar musu a cikin waɗannan lambuna, hagu da daman gari, ba a ture-ture. Saboda haka a Saba'i mutum zai iya wata guda bai hura wuta ba. Lokacin da duk yake bukatan abin da yake buƙata, sai ya shiga waɗannan gonaki ya ɗebo ya zo a ci a ci gaba da yin rayuwa. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah sai ya ce kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce wa mutanen Saba'i ku ci arzikin Ubangijinku ne. Washkuru la. Allah ya ce amma ku yi godiya ma Allah, ku yi da'a ma Allah, ku yi biyayya wa Allah. Baldatun tayyibatun. Allah ya ce gari ne da daɗa. Garin da Allah ya ce da daɗi, ai baka buƙata wani ya mashara. Allah ne ya ce garin da daɗi. Baldatun tayyibatun. Malaman tafsiri idan suka zo, in ruwa ne aka yi wanke-wanke aka zubar, ruwan sai ƙasa ta tsotse, saboda garin ba da kwatami ya zauna a cikinsa, ba da maka ga sauro, duk wani abu da matsala ne na ɗan adam to babu a garin. Ai kai garin da Allah ya ce baldatun tayyibatun, ka san bai kamata a ce akwai sauro a garin. Wa rabbun gafur. Allah ya ce kuma duk laifin da kuka yi in kun tuba zan yafe. Kai yanzu in ka tuba ai lalume ne, an yafe ba a yafe ba. To su Allah ya ce wa rabbun gafur, kuma Ubangiji mai gafara, in kun tuba zai gafarta muku. Fa a'radu, Allah ce sai suka bijire.
To Alƙur'ani irin labarin jarida yake ba mu? Ina ce dai ana karanta ma ne don ka san ga yadda tsarinsa yake, to a kanka ne Allah zai canza? Fa'aradu, Allah ya ce sai suka bijire. Fa'arsalna alaihim sailal arimi, Allah ce sai muka tunkuɗo musu ambaliyan dam ɗin Aram. Shine madatsarsu. Wannan dam na Arim shi yake shayar musu da waɗannan gonaki, lambunansu, duk rayuwarsu. Shi ne source na samuwar duk wannan jin daɗin. Allah sai ya fasa dam ɗin. Fa'arsalna alaihim sailal arim, Allah ce sai muka turo musu da ambaliyan wannan dam ɗinsu na Arim ɗin. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Aka yi ambaliya, ruwa ya zo ya ci gidaje, ya cinye waɗannan gonakin, ya cinye komai a wannan alƙarya na Saba'i. Lokacin da ruwa ya tsotse, sai suka ga komai ya ƙare, gonaki sun tafi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu da waɗancan gonakinsu da Allah ya sanya musu dukkan ni'imomi a ciki. Allah ce sai muka musanya musu bi jannatayn, da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, wanda suke da ɗan abin taɓawa kaɗan, kamtin, irin gauda, wa athlin, da irin tsamiya ko waɗansu ababa da ba su da daɗi, wa shay'in min sidirin qalil, Allah ce da kuma ƴar magariya kaɗan. Yanzu ai kowa zai fita neman abinci. Kawai Allah ya turo ambaliyar ruwa, ya tafi da dukkan gonakin, duk wani kamfani ko wani abu da za a rayu da shi, duka ruwan ya tafi shi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu waɗannan gonaki biyu na arziki da aka musu da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, waɗanda suke da ɗan wani abinci kaɗan, kam shine irin abubuwan da suke da ɗan ɗaci-ɗaci, wa athlin, kai waɗansu malamai suka ce ma ba yi da ‘ya'ya shi athlin. Waɗansu malamai suka ce irin su tsamiya, wa shay'in min sidrin qalil, da magariya. Zalika jazainahum. Allah ce sakamakon da muka musu kenan. Sai ce wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ce wannan shine sakamakon wanda ya kafirce ya butulci. Kun je da aka musu? Ga labarin Banu Isra'ila a Suratul Isra. Malam, irin waɗannan baka sunan da yawa cikin Alkur'ani, duka darasi ne. Wallahi malam, kawai ka gyara, ka gyara. In baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka? In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne? Ba zai yiwu ba.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Wa kana wa'dan maf'ula.
وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allahu akbar.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Sai ce asa rabbukum an yarhamakum.
عسى ربكم أن يرحمكم.
Sai ce wa in uttum uduna.
وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ke. Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, ay auhayna ila bani Isra'ila fil kitabi. Allah ya ce mun yi wahayi wa bani Isra'il a cikin Attaura, mun gaya musu la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi wani mugun barna a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'lunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri, babban wuce gona da iri. Ai akwai abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ma ya gaya mana. Daga ciki ya ce akwai waɗansu sinfani min ahlin nari lam arahuma. Annabi ya ce akwai waɗansu ‘yan wuta nau'i biyu. Annabi ya ce amma ni ban gansu, amma a ƙarshen zamani da ku gansu. Kasiyatun ariyatun. Annabi ya ce za a yi waɗansu mata kasiyatun, sun sa sutura, ariyatun, amma ana ganin jikinsu. Oh, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce amma ni ban gansu. Kasiyatun, akwai tufa a jikinsu, ariyatun, amma duka sassan jikinsu ana gani. Ba ya zo ba? To irin waɗannan Annabi ya gaya mana alamomi da yawa na ƙarshen duniya. To Allah ya ce mun yi wahayi wa banu Isra'ila a cikin Attaura, la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi barna a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri, iyakar wuce gona da iri. Sai ya ce fa idza jaa wa'du ulahu, idan wa'adin farko ya zo, ba sau biyu ba, to yanzu lokacin da za a yi saƙon farko ya zo, aka zo aka tsunduma cikin saƙon Allah, ba ji ba gani. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ya ce kuna fadawa cikin wannan sabon Allah, zan turo muku waɗansu bayina, zan sako muku waɗansu bayina, uli ba'asin shadidin, mayaka iyaka. Fajasu kilalar diyari, ai fatafu kilalar diyar, za su yi ta karkashe ku, suna yanka ku lungu da saƙon gidajenku har cikin gidajenku, in ji. In dai ba ku gyara ba, kuka faɗa wannan sabon Allah, Allah ce to hukubar da zan muku shine zan sako muku waɗansu bayi marasa tausayi, uli ba'sin shadidin, kuma sun iya yaƙi na ƙarshe, ba ku isa ku tinkare su ba. Fajasu kilalar diyar, ba wai za ku haɗu da su ne a fagen yaƙi ba, har gidajenku za su shiga su bi ku suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ya ce kuma alƙawari ne zartacce, in dai kun yi da ku gani. Haka ya faru, suka fanɗare, suka tsunduma cikin sabon Allah. Kawai sai ga wannan tashin hankali da rashin zaman lafiya ya taso. Aka musu kisan kiyashi, aka kwashe matansu a matsayin bayi, aka kwashe 'ya'yansu a matsayin bayi, aka kwashe dukiyarsu a matsayin ganima, aka tafi da ita. To da suka ji jiki sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka koma kan hanya. Allah ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalabatu wad dawlatu. Allah ce da suka tuba suka koma kan hanya, Allah ce summa radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce to sai na ba su daula, na ba su ƙarfi, na ba su arziki akan abokan gabansu. Amma jama'a muna fahimta? Sun yi laifin, ga walakancin da suka gani, da suka tuba suka gyara suka dawo kan hanya, thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce sai muka dawo muku da ƙarfinku da galaba a kansu, wa amdadanakum bi amwalin wa banina. Allah ya ce muka yalwace ku da dukiya da 'ya'ya, waja'alnakum akthara nafira, muka sanya ku mafi yawan population, yadda ba wani abokin gaba a duniya da ya isa ya tinkare ku. Allah sai ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce idan kun kyautata, kun ci gaba da tsayuwa akan daidai, Kun ci gaba da tafiya akan tafarki, wa kanku. Wa in asa'atum falaha, in kun bata, Allah ya ce wa kanku. Sai aka ci gaba da tafiya, ta sake ware musu, aka sake samun kwanciyar hankali, ni'imar rayuwa, komai ya walwala, sai aka koma kuma. To Allah zai fasa ne? Kai ma baka gaji ba, balle shi da bai gajiya. Fa idza jaa wa'dul akhirati, Allah ya ce idan wa'adin ƙarshen na biyu kenan ya zo, kuka fada cikin sabon Allah, Allah ya ce zan turo wasu liyasu'u wujuhakum. Allah ya ce su muna fiskokin, duk wanda ka kalli fiskansa ka san yana cikin mugun tashi, su walakanta ku, su shiga alfarmarku. Waliyadkhulul masjida, su shiga har cikin Baitul Maqdis, kama da kaluhu awwala marra, irin yadda suka shiga a karon farko. Wal yutabbiru ma alau tatbira, ay wal yutammiru ma alau tadbira. Duk abin da kuka mallaka da su markaɗe shi su buge shi. Kun ji in sun sake komawa? Kun ji abin da Allah ya sake alƙawarta musu? To haka suna komawa na biyun, wannan bala'in sai sake tasowa. Allah sai ya ce asara bukum an yarhamakum. Allah ce Ubangiji na shirye ya ji kanku. Wa in udtum uduna, Allah ce in kun koma na uku da mu dawo. Bai taɓa canza wannan tsarin ba. Amma in ya yanke alaƙa da kai na ƙarshe, to sai ya ɗauko maka rabonka na lahira sai ya baka ya ce ka ci. Haka yake. To wannan shine abin da mutanenmu suke so. Ai abin da mutanenmu suke so. In an yi irin wannan wa'azin sai su ce to kun ce in ba a bi Allah ba to ƙasa kaza suna bin Allah ne, ai kafirai ne, su ma ba gashi suna cikin walwala ba. A'a, ai shi Allah in kuka doge to shikenan kuma sai ya buɗa muku. Ina yanzu dai mun ji ayar wadda suka doge aka buɗa musu, fatahana alaihim abwaba kulli shay'in. To abin da ake so kar a gyara, mu ma mu yi rayuwa irin nasu. Abinda mutanen mu suke so. Abinda mutanen mu suke so. Kar a bi Allah a zo a ji daɗi. Shi kuma sunnarsa ne, in dai ka saba zai taɓa ka. In ya taɓa ka sai ka gyara. In ka ƙi gyarawa to abinda zai biyo baya mai muni ne. In kuma har ka ga mutum bai gyara ba, yana kan kafirci, yana kan shirka, yana kan sabon Allah, komai na tafiya daidai. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Jama'a mun fahimta? Ina jin a cikin Suratul Ahqaf ne, ranar alkiyama Allah ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nar, ranar da za a bijiro da kafirai akan wuta, za a zo a durkusar da su a bakin jahannama, domin rami ne, wuta rami ne. Na sama-sama ita ce mai sauƙi, na ƙasanta mafi tsanani, na ƙasan na ƙasa mafi tsanani, na ƙasan na ƙasa mafi tsanani, har na ƙarshen ƙasa can inda za a samu munafukai. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, ran da za a bijiro da kafirai a yi faretin su a gaban wuta, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun ga kun cinye duk alkhairin ku a rayuwar duniya, wastamta'atum biha, kun ji daɗin ku da rabon ku na lahira a rayuwar duniya. To akwai wanda duk abin da ake samu a lahiran Allah kan ɗauko mishi nashi ne ya bashi a duniya. Jama'a mun fahimta? To karka wai wani na kan kafirci, yana kan sabon Allah, bai bi Allah ba, yana walwalawa, ka ɗauka cewa wai kai ma haka kake so. A'a, zai iya yiwuwa shi rabon sai yake ci. Azhabatum tayyibatikum, za a ce musu kun tafiyar da duk daɗaɗan abubuwanku, jin daɗinku, walwala da ake samu a lahira, duk kun ƙarar da naku fi hayatikum duniya, a rayuwarku ta duniya.
Wastamta'atum biha, kun ji daɗin ku da wannan rabon ku na lahiran a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, Allah zai ce to a yau za a muku sakayya ne da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda abin da kuka yi na girman kai a bayan ƙasa, na ƙin bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi. Za a ce yau za a saka. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ga inda Annabi ke kwanci akan wata tabarma ce. Inda Annabi ya kwanta a kanta, taburmar har ta yi shati ko zanenta ya fita a jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce, ya Rasulallah, ud'ullah falyuwassi ala ummati. Manzon Allah, ka roki Allah ya yalwata wa al'ummanka. Fa inna Farisa war Rum wusi'a alaihim, domin da Farisa da Rum duka an yalwata musu, wa u'tu duniya, an ba su komai na duniya, ba su ne manyan dauloli na kafirci a duniya ba? To sai ya buga ma Annabi misali da su. Fa inna Farisa war Rum, ya ce ma Annabi domin Farisa da Rum wusi'a alaihim, an yalwata musu, suna cikin daula, wa u'tu duniya, an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, kuma ba sa bautan Allah. Wa kana muttaki'an, Annabi yana kishin gida, sai ya tashi ya zauna, ya ce, awa fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Yace kana da kokonto ne akan addini? Abinda muke kai wani abu ya shiga ranka na shakka ne? Ula'ika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Ai waɗancan da kake ba mu misalin, Annabi ya ce rabonsu na lahira aka kawo musu duniya suke ci. Jama'a kun ji? To yanzu ba irin misalin da mutanen mu masu ke ba mu kira. Ula'ika qaumun, Annabi ya ce ai Farisa da Rum da kake nuna mana mutane ne ujjilat lahum tayyibatuhum, an gaggauto musu ne da daɗaɗan ababansu, duk walwalar da ake a lahira ita aka kawo musu duniya, fi hayatihim duniya, a nan rayuwar duniya. Jama'a mun fahimta? Mun kar ka yadda a ce kai rayuwa da talala kake buƙata. Shi abin da Allah yake so, in ka ratse sai a yi warning ɗinka, sai ka dawo kan hanya. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun.
عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin. Allah ya ce ba sa lura ne ana fitinar su, ana jefa su a hali na kakanikayi da jarrabawa, fi kulli amin, a kowace shekara, marratan aw marrataini, ana jefa su a cikin fitina sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna, sannan ba za su tuba ba, wala hum yadhakkarun, ba za su wa'asta ba. Ashe kenan in an taba bawa, me ake so yayi? Ya dawo. To in ka ce sabon Allah yana haddasa kaza, sai a ce to ga can ƙasa kaza, ai su ma kafirai ne, amma su ai abin bai same su ba. Amma dai lissafin yanzu ku ya fito muku. Wannan fa in ya tabbata a cikin walwalar suke, domin ta iya yiwuwa kai ne kake ganin su a kwanciyar hankali, suna da bisnanniyar fitinar da ita ce damuwarsu. Wannan in kana ganin su kuma ya tabbata a kwanciyar hankalin kenan. Don kaga mutum fes-fes, motansa a wanke, ya kunna AC a motan, shi nuna maka yana zaune lafiya? Haka ne. Jama'a mun fahimta? Yanzu ku duba annabawan Allah. Duba Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Wato ka gane Allah in ya ja layi ba a tsallake mishi layi. Shi ba Annabi Yunus wa'azi aka tura shi ne.
Sai ya gamu da fanɗararrun mutane. Yana wa'azin a yi a tule, a yi duk abin da za a yi. Sai ya fusata, sai ya fita ya tafi abinsa. Me laifinsa? Allah ya ce ban ce ya fita ba, ya fita. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa dhannun, mutumin kifin nan, wa kenan? Annabi Yunus. Wa dhannuni, Allah ya ce ma'abucin kifi, idh dhahaba mughadiban, Allah ya ce ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, fa zanna allan naqdira alaihi. Allah ya ce sai ɗauka ba za mu yi mishi komai ba. Kwatsam fanada fi zulumat, Allah ya ce sai gashi a cikin kifi yana kira, Allah ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, na zalunci kaina Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yayi ta maimaitawa.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah ce to sai muka amsa, wa najjaynahu minal gammi, muka kuɓutar da shi daga wannan bakin cikin. Sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka kuma muke cire duk wani mu'mini, duk abin da ya ritsa da kai. Annabi ya ce in ka tinkare abin da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, annabi ya ce zaka ga yayi wannan addu'ar annabi Yunus kenan. A suratul Safat Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Alqur'ani. Kaji ko? Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin. Allah ya ce lalle annabi Yunus yana daga cikin manzanni. Id abaqa ila al-fulk al-mashhun, lokacin da ya bar mutanensa, Allah ya ce sai ya gudu, ma'ana ya fita daga garin, ya je ya samu jirgin ruwa an yi lodi, irin sauran mutum ɗayan nan kenan. Eh, tsautsayi. Ka san wata kasadar in za ta taso haka ne. An gama lodi, ka kaddara irin ana jiran fasinja ɗayan nan, sai ga annabi Yunus. Aka shiga jirgin ruwa, ana tafiya, jirgin ruwa sai ya kakare. Duk dabaran da za a yi aka yi bai yi ba. Kaya ne za a sauke, an sauke, bai yi ba. Aka ce to jama'a fa mafita, kasan akwai ka'idar irtikabu a kafin dararaini, idan masifa biyu ya zo to ku ɗauki ƙarami. Sai aka ce ba to sai an rage fasinja.
Na'am. Allahu Akbar.
To amma bai kamata a nuna wani a ce wane kai za a rage a jefa a ruwa ba, a yi ƙuri'a wacce ta faɗa kansa shi kenan sai faɗa.
Na'am.
Aka yi ƙuri'a, fasaha ma'aifa ƙara fakana minal mudhadin. Ƙuri'a sai ta faɗa kan annabi Yunus.
Allahu Akbar.
Abdullahi dan Abbas ya ce sai aka ce a to a sake tun da dai ai mai wa'azi ne. Ka san wani lokaci irin ɗan karan nan ana mana.
Na'am.
Eh, za ka ce a sake, aka sake ta faɗa kan annabi Yunus. Aka sake ta faɗa kan annabi Yunus. Kuri'ar na faɗawa kan annabi Yunus, ya gane ba maganan haɗarin jirgi ba ne, wata matsala ce tsakaninsa da Ubangiji. Akwai abin da kana gani wannan ya wuce ka ce mahassada ne, ka tsallake jallayi.
Gaskiya ne.
Eh, ka san mutanen mu haka suke, duk abin da zai same shi ba zai taɓa wa'azuwa ba. A'a mahassada ne, a'a yan kaza ne, a'a yan kaza ne. Shi ba zai taɓa fahimtar akwai jarrabawar da za ta zo daga wajen Ubangiji. Shi kenan sai ya faɗa, faltaqama gulhutu wa huwa mulim. Yana faɗawa kifi sai ya haɗe shi.
Faltaqama al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin. Allah ya ce ba dun tasbihi da Annabi Yunus ya riƙe ba, wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la labisa fi batni, da yayi ta zama a cikin kifin ila yawma yub'asun, har ran da za a tada kiyama. A yanzu wannan ma ya fito maka da sirrin da ke cikin wannan addu'a. Allah ce ba tun wannan tasbihi ba da bai fita ba, ashe kai ma in ka riƙe da ka fita. Can kuma ya ce da muka fidda shi, sai ya ce kuma wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tsiratar da mu'mini.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? To shikenan, Allah sai ya kuɓutar da Annabi Yunus. Bayan ya kuɓutar da shi, sai ya ce mishi to a koma a ci gaba da wa'azi. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazid. Allah ya ce to a je kuma a ci gaba da wa'azi. Shi yasa manzon Allah da aka fara mishi wannan taskun a wa'azi, Allah sai ya ce mishi fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut.
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce wa Annabi fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangiji, yadda aka ce kai wa'azin nan kai, wala takun ka sahibil hut, kar kai irin abin da mai kifi yayi. Jama'a mun fahimta? Gashi nan da yawa irin Annabi Adam alaihi salatu wasallam, itace ya ci. Wannan zama da Annabi Adam ya yi, duk abin da yake cikin aljanna, fakula minha ragadan. Allah ya ce ma Annabi Adam da matarsa ku ci ku sha a yalwace. Sai nuna mishi wata itaciya, ya ce kar a taɓa. Ƙarshe itaciyar suka taɓa. Ya tuba, ya tuba, haka ne. Wana da kuma rabbuhuma, kar ka karanta arama. Wana da kuma rabbuhuma, bayan Annabi Adam da matarsa sun ci itaciya, Allah sai ya kira su ya ce musu alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hana ku cin itaciyar nan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ba na ce muku shaytan makiyin ku ne mabayyani ba? Annabi Adam bai ce komai ba. Qala rabbana zalamna anfusana. Shi da matarsa suka ce Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah in baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Shi Allah da kansa ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Kalmomin da zai tuban Allah ne ya lakana ma Annabi Adam ya tuba, kuma Allah ya ce fataba alaihi, Allah ya karɓi tuba. An karɓi tuba ko ba karɓa ba? Amma wallahi saboda amana wa'azi cewa in dai laifi ne yana da shu'umci, Allah ya ce mishi to a fita kuma daga aljanna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah baka yafe ba ne? Ce ya yafe. Magana ya wuce, magana ya wuce. Wannan Annabi Adam da aka ce fakula min haragadan, ku ci ku sha a aljanna yadda kuke so, wallahi sai da ya dawo sai ya duka ya yi noma ya ci abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Jama'a mun fahimta? Ba fa Allah bai yafe shi ba ne, ba fa wannan laifin an kama shi da shi ba ne, saboda a maka wa'azi cewa shi Ubangiji idan yayi doka to dokar in ka tsallake tana zuwa da matsala. To don Allah malam, akwai wani farar hula da zai tsallake dokan Allah ya bashi? Duk wannan abun da kaga ake yi, wallahi kana bata lokacin ka, wallahi kana bata lokacin ka. Shi yasa abin tausayi, mafi munin abin tausayi irin waɗannan shugabanni da kuke gani a ɗebi dukiyar jama'a. Wallahi malam, kaga wannan dukiyar da suke ɗiba, wallahi baka isa kai lasting da ita ba. Wallahi baka isa ba. Za ka zo ka yi rayuwa ne a naɗe, dukiyar kuma tana aji. Duk abin da ake ci da dukiyar, kafin ka mutu sai an hana ka cin wannan abu. Duk haka ne. Yana daga cikin sharrin satar dukiyar jama'a. Baka isa ka zauna da lafiya, baka isa ka zauna da lafiya. Idan abin ya shafi harkan kiwon lafiya ne, sai aka samu wani yaro ya mutu ko ya galabaita saboda babu ɗauki na ɓangaren kiwon lafiya, to daga lokacin da yaro ya shiga halin kakani kai, duk inda kake da ka ci kuɗinsa, wallahi a lokacin za ka firgici, wallahi ba za ka zauna lafiya. To in ana karatun haushi suke ji, haushi suke ji, ba su jin daɗi.
A'a, ana yi ana mana habaici, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ina ruwan gada da ina ruwan biri da gada?
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Ai kowa ya ɗiba wa kansa zai ɗiba wa.
Gaskiya ne.
Wa'azi ne kawai wallahi, wa'azi ne kawai wallahi. Wallahi ba za ka taɓa ɗiban dukiyar jama'a kuma ka je ka zauna lafiya da ita ba, wallahi ba zai yi. Wallahi ba zai yi. In dai dukiyar ta jama'a ce, wallahi ba za ka zauna lafiya. Ɗaya daga cikin sharrinta shine samar da munanan cututtuka. Dukiyar maraya Allah ya kira, duk wanda kaga yana ci wuta yake ci, to gwanda ka ci dukiyar maraya da dukiyar al'umma.
Inna lillahi wa inna
Domin shi marayan da ka ci nashi iyakacinsa ne, idan dukiya ta jiha ne duka 'yan jihan suna bin ka bashi. To a haka kuma mutum zai je ya tsuguna, ya kare a tsugune.
Inna lillahi.
Wannan ya gamu da stroke, wannan ya naɗe, ya yi kaza, tarihi ya shafe, kuma wannan nauyin yana jiransa. Wallahi gwanda ka gama in ka sauka a kujeran ka je ka zauna a gidan haya, wallahi ya fi maka alkhairi. Wallahi ya fi maka alkhairi.
Amin.
Wallahi ka yi mulki ka gama, ka je ka zauna a gidan haya, wallahi ba kashi ba. Da ka ɗauki dukiyar jama'a ka tafi da ita, ba abin da za ka mora da ita. Ba abin gidan baka isa wallahi ka zauna a kwanciyar hankali. Baka isa ka zauna a kwanciyar hankali ba.
Allah ka tsare mu.
Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana.